To fa, a halin yanzu Najeriya ana tattaunawa akan yadda motar Dangote take wata ɗaliban makaranta jiya jiyan nan har ta kai ta kawo sai da aka yanke wa yarinyar kafa. Kai taƙaice muku ma, likitoci sun ce fa dole sai an yanke, ƙara yanke ɗaya kafar man ana so ta samu lafiya. To ga da labarin ya kasance, ita yarinyar sabuwar graduate, ta fito daga Auchi Polytechnic. Tsautsayi ƙatuwar truck ɗin Dangote ta zo wucewa fa, to ta kotse a kanta. A inda nan take, kamar da labari suke nufi, direban ya ƙoƙarin ya gudu, amma akan idan wani lecturer abin ya faru. Nan take rikicin lecturer ya take masa gudu ya je ya kamo shi. Bacin da aka yi yarinya asibiti fa, nan take aka ce dole sai an yanke mata kafa ma ɗaya kafin ma a fara treatment. Aka yanke kafa ɗaya. To da tafiya ta tafiya fa, yau inda likitoci suka ce fa da yiwuwa ƙara yanke ɗaya kafar ma idan ana so su samu lafiya, in ba haka ba wajen zai ci gaba da rabewa. Ta ɓangaren motar Dangote kuwa, nan take aka kai ta a wannan police station ɗin da take Auchi, amma rahoton da ke ƙara suka mutane da cewa fa shine an je an kunce lambar motar, kuma suna tare da cewa ana so a yi wuri-wuri akan wannan case ɗin. To mun ganin da aka yi a social media ne fa ya jawo hankalin kamfanin Dangote. Suka saki wannan letter suke cewa fa manya-manyan jagorori da kamfanin Dangote da hukuma sun kai wa family din wannan yarinya mai suna Ruth ziyara, kuma suka yi alƙawari da cewa fa za su ba cikakkiyar kulawa tun daga kuɗin rashin lafiyar tata, za kuma su biya ta diyya. Sannan kuma suka mata addu'a da fatan alkhairi. To ma fa wani hanzari ba gudu ba, wannan hatsarin da aka yi fa ya tawo kisa-kisai da yawa. Domin yanzu mutane da yawa suna kawo ƙara suna cewa fa motocin Dangote sun daɗe suna bige su su gudu a garuruwa musamman irin su Kogi da sauransu. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin ka taɓa jin labarin wanda aka ce motar Dangote ta gude ta bige shi ma ya gudu? Domin in dai ka taɓa ji kuma kuna da lambar mota ko kuma kuna da labari, lokacin da ku matso gaba domin kuma a ƙwatar muku 'yancin ku. Domin da social media bata bar komai a baya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.